أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم وآله وأصحابه أجمعين. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci domin yin ɗan ƙarin bayani ko tsokaci akan ainihin wato wannan doguwar huɗuba wacce malam ya riga ya gabatar ta da ke magana akan ainihin wato falala ta wannan wata da muke ciki na Sha'aban, wanda daga shi ne za mu shiga ainihin wato wata mai albarka wanda kowa yake fatan Allah subhanahu wataala ya nuna masa shi, shine na Ramadan. Ma'ana mun fita daga watan Rajab, sannan shine muka shiga ainihin wato shi wannan wata mai albarka. Malam ainihin wato ya tattaro mana abubuwa masu tarin yawa masu amfani da ya kamata a ce musulmi ya ainihin wato karu da su a cikin wannan watan. Duk da kudubar tashi da ainihin wato doguwa ce, zan dan takaita kaɗan dangane da ainihin wato abubuwan da ainihin wato ya faɗa. Na zazzaɓo wasu abubuwa wanda suke ainihin wato da nake ganin kamar sun fi muhimmanci, wanda ya kamata ainihin wato a in sanar da su a wannan tarjama da zan yi kankanuwa. Ma'ana shi wannan wata dai wata ne mai ɗauke da alkhairai masu yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtarsa har sai sahabbai sun je ko ba ma zai sha ruwa cikin sa ba. Ma'ana duk a watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gudanar da wani azumi na nafila ko azumi na ainihin wato wanda zai yi wanda zai ba na farilla kansa ba, ba wani wata da manzon Allah yake yawaita azumi a cikin sa kamar wannan ainihin wato wata, kamar yadda hadisai suka zo a ciki wanda malam ainihin wato ya bamu dalilai akan haka. Dan haka mafi abin koyi shine kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin irin ayyukansa da abin da zai yi. Idan muka duba za mu ga musamman mu, ko da yake abu ne da ya gama duniya, watan da ya gabata shine muke shagala da yin ibada a cikinsa da bauta, ko ake yin azumin tsofaffi. Kaga ba shi da asali daga Allah ko manzansa, wanda malam yayi bayani akan mumbari, ya yayi bayani akan waye ce jama'a suna shagalta da yin ainihin wato ibadu a cikin shi wannan wata da ya gabata ba kan tsarin koyarwar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ga watan da kuma ya tabbata din ana so ka ƙara ayyukanka duk irin kyansu, ka ainihin wato ƙara dagewa da mai da hankali da ainihin wato kusancinka ga Ubangiji, amma shi kuma fa sai ya zamanto cewa an me an gafala da shi. Na daga cikin abu kusan na ainihin wato na bakwai ko na abu na ƙarshen abin da za mu faɗa nan shine malam ya magana kan cewa da yawan mutane sun gafala daga ainihin wato amfana da alkhairan da ke cikin wannan watan mai albarka. Abu na biyu shine wata ne wanda ya zamanto cewa a cikinsa ne ake ɗaukaka ayyuka ainihin wato zuwa sama. Malam ya ce wa huwa shaharul ladhi fihi turfa'u ko kuma turfa'u a'mali ilayhi subhanahu wa ta'ala. Faqad rawahu Tirmidhi wa Nasa'i an Usamata bin Zaid min hadisin Nabi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibba an yarfa amali wa ana sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ainihin wato wannan wata ne ake tattara ayyukan bayi gaba ɗayansu, littafin ka da aka yi rubutu na shekara, duk irin abin da kai na alkhairi ne, na sharri ne, ko menene, to a wannan watan da muke ciki za a ɗauki wannan littafi a kai, ma'ana za a buɗe sabon kundi kenan. An bayyana abin da ke faruwa ba? Za a buɗe sabon kundi wannan watan, za a yi hand over, za a ɗauki wannan aikinka na shekara guda a miƙa shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai nake so, ma'ana nake jin ina fatan a kai aiki na wajen Ubangiji, ma'ana a miƙa shi alhalin ina ne ina azumi. An fahimci abin da ke faruwa ba? Yau abin da yake faruwa, in har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi fatan a ɗauki aikinsa a yayin da yake gudanar da wata ibada a miƙa, da Allah ina kuma ayyuka irin namu wanda wai ya billahi ko kai ba za ka so ka gansu ba. Kenan mu ne mafi cancanta a ce a cikin wannan watan mu mai da ainihin wato hankalinmu, mu mai da ainihin wato al'amarinmu zuwa ga Allah da istighfari da sauransu. Zan yi misali ƙarami, a ce yau kana wani aiki, sai ya zo aka ce a yau ne zai ɗauki albashin kai biya ka. Sanda ya zo Zai biya ka albashin nan, sai ya tadda kai a ranar ma ranar cikon ka aikin ka ne na ƙarshe kana yi, kuma sai ga kana kyautata aikin nan. Da Allah da Annabi, ko da kai kurakurai a baya, ba zai yafe maka bai ga ya kyautata maka ba dalilin wannan kawai ranar da ya kana kyautatawa ba? Wannan fa tsakanin mutum da mutum kenan. A ce a can baya ka muna nama, sai ya zamanto cewa amma a ranar da zai zamanto cewa zai biya ka ne, ya zo zai biya ka, sai zamanto da kai kuma ranar cikin hikima ta Ubangiji ka yi aikin yadda ya kamata, yadda yake so. Ka banjin zai yi korafi akan wasu matsaloli da aka samu a baya, kila ma ya ji daɗi, kila ma haka ga ya maka wani alkhairi. Wannan tsakanin mutum da mutum kenan. Balantana Allah subhanahu wataala, wanda rahamarsa ba ta da iyaka, wanda ya zamanto cewa shi Ubangiji ba so yake azabtar da mu ba, kullun so yake ya zamanto mu sadu da rahamarsa, mu ne dai muke gudunta. To wannan shine. Da haka shine manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa akan abu na uku cewa ma'ana yana so a ainihin wato a ɗaga ayyukansa, ma'ana yana jin kunyar Ubangiji za a kai ayyukansa, yana so a ainihin wato mai same shi cewa yana wata ibada. Abu na huɗu shine gafara. Ana gafarta wa mutane zunubansu a ainihin wato wannan wata gaba ɗayansa, sai dai mutum biyu wanda aka ce aka yi togaciya wanda ba za a ainihin wato gafarta musu ba. Da haka mu yi iyayenmu mu ga ainihin wato cewa mun riga mun shiga cikin wa'innan mutum biyu. Su wane ne waɗannan mutum biyu? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yana ana gafarta dukkanin ainihin wato bayi laifinsu ainihin wato tsakiyar wannan watan, nisfu min shahari ya shahr Sha'ban, fa yaghfiru Allahu li jami'i khalqihi illa li mushrikin, sai dai ainihin wato mushrikai ko kuma ainihin wato masu gaba, mutum biyu kenan wanda suka zamanto wannan da wannan baya magana, to su ne kadai Allah ba zai yafe musu ba. Idan aka zo wannan tsakiyar watan, zai zamanto cewa Allah zai gafarta wa kowa zunubansa duka bayi, aka ce illa mutum biyu, mushriki wannan dama ainihin wato bai shiga musulunci ba, baya da imani kenan. Sai wa kuma na biyu wanda tsakanin shi shi da dan uwansa ba sa ainihin wato gaba. Tare da dama addinin musulunci bai halatta mana ba a matsayinka na dan uwa na musulmi ka zamanto mai rukon mutane a kirjinka har ya kai kuna yin gaba da su. Malam ya kafa hujja da ainihin wato za ka ga bayi salihai na gari, sahabbai, abin da suka kasance suna cewa man za su yi addu'a sai sun yi addu'a tare da ƴan uwansu, ma'ana sun roƙa musu rabbana rabbana ghfir lana wal ikwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga duk mutumin da zai yi wa dan uwan shi addu'a har ya roƙa masa gafara wajen Ubangiji, ai ba zai ɗauke shi saka shi kuma a zuciya riƙe shi ba har ya gaba da shi da sauran abubuwa makamantan haka ba. Da haka yan uwa, wannan shine hanya mafi sauƙi. Kuma aka ce malai yake cewa ma'ana salaf suka ce wa qala ba'd salaf abdal al-a'mali salamatu sadr, ma'ana mafi kyan abu ko aiki ko shine ya zamanto kana da wankakken ƙirji, ta yadda zai zamanto kai baka riƙon mutane, baka nufin su da sharri, baka ainihin wato saka abubuwa na hassada da sauran abubuwa kyashi da wasu abubuwa a cikin zukatanka. Da haka yan uwa mai ƙoƙari mu ga ainihin wato mun yi koyi da ainihin wato shi wannan a hali na gari na wajen ya zamanto muna son muna da fatar yan uwanmu da ainihin wato abubuwan da suka kasance abin da muke so kanmu. La yu'minu ahadukum ko hatta yuhibba li akihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so dan uwansa abin da yake so. Abu na gaba shine malam ya ce koyi da sunna. Ma'ana koyi da sunna shine ka tsananta ibada da ainihin wato sakankancewa da neman lada a cikin wannan watan, da yin azumi mai yawa ba kamar yadda wasu suke yi a wancan watan ba. In sunna zaka bi to shine ka yi a cikin wannan watan. Ba an ce a wancan watan ba a yin ibada ba ne ba, a'a, in abu ne wanda ya zamanto cewa ya dace da a yi shi a wancan watan za a iya yi, amma a kawo wata keɓantacciyar ibada wacce take sabuwa a ƙirƙire ta domin shi watan, tunda ba ta da rasid, ba ta da ainihin wato lasisi daga ainihin wato ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ya zamanto a ce an yi bid'a. Ma'ana zai zamanto cewa ba za ta zamanto ansashiya ba, a bashi ainihin wato wacce zai zamanto mai daddiya kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Ummu na Aisha. Abu na gaba shine ainihin wato yin nafiloli ainihin wato na sallah, guda salloli guda biyar wanda ake ce musu arrawatib ko Wanda ya zamanto cewa misali malam ya magana ya ce wasu kafin sallar, wasu bayan sallar. Mutum ya zamanto cewa a cikin wannan watan ya dage da yin su, ya dage da yin su. Ka duba ka ga ya za a yi ka ɗan yi garan bawul ɗin ibadarka, ka yi ziyada akan wacce kai da kanka ka san abin da kake yi, ko ba haka ba ne ba? To ka tsaya kai garan bawul, ka duba, ka seta wa kanka yawan karatun Qur'ani da sauransu da addu'o'i, ka dage sosai da sosai, musamman yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, zikiri, duka wannan abubuwan da baka yi ko kuma a wuni sau ɗaya kake yi, to yanzu ka ƙara. Sannan na daga cikin abin da ke faruwa, za ka ga magamai yanzu duk a firgice, tunani ya mana yawa, abubuwa sun yawa, amma kuma zikiri abu ne wanda yake ainihin wato kwantar da hankali, ya sa ma salama cikin zuciyarka. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne kaɗai zukata suke samun nutsuwa. Dan haka mu iyayen mu wajen ganin cewa mun yi ƙari akan ainihin wato abubuwan da muke yi na ibada, domin me? Domin mu samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, domin in an daga ayyukanmu an kai su, Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato gafarta mana. Abu na gaba shine ainihin wato malam, kamar yadda na faɗa muku tun a ɗazu, nake ce muku da yawan mutane suna gafala daga ainihin wato alkhairan da ke cikin wannan watan. Wani kawai ya wai ya billahi, a irin ƙasar mu Najeriya, a irin wannan watan ne idan azumin Ramadana ya kusa, wallahi zaka ga 'yan iska wanda suka zamanto cewa fasikai, fasikai suna haɗa fati, suna haɗa ainihin wato wannan wai na ƙarshe, mene iskancin za iskanci ne ake yi na ƙarshe, wai Ramadana zai shigo, za a yi azumi, ma'ana zai zamanto za a kulle karuwa, za ta daina karuwanci, za mene ne, sai ya zamanto cewa misali wai a tafi ana fati, ana fati, wai cewa misali wai za a kulle, ma'ana zai zamanto ko 'yan iska suna tsoron aikata zunubi a cikin watan Ramadana. Da yake ai da yawa mutane suna da ilimi, sun sani, amma wasu ke yin aikata iskancin, musamman irin kasashenmu da Allah ya sa ainihin wato malamai na masu faɗakarwa da yawa sun ainihin wato watsu. Za a ga zai wuya a samu mutum a ce ɗin duk bai sani ba, sai dai ya sani ya take, ko kuma wanda misali bai nemi ya sani ɗin ba. Da yawa wainan za a samu. Akwai wanda zai bada uzuri cewa ilimin ne bai je masa ba, kila ba shi da ko hanyar koya a garinsu, ko bai samu wanda zai zama cewa zai koya masa ba, ko kuma wanda zai koya masa din bai tara ilimin yadda zai iya gamsar da shi ba har ya kai inda ainihin wato zai kai ba. To haka za ka ga suna ainihin wato hada wannan abubuwa, wai cewa misali a cikin wannan watan in aka ce maka saura kamar sati ɗaya azumi ko kwana 2, wai yau menene fatin wai ɗaura sheda, wai ya billahi, wai fatin ɗaura sheda. To ya bayan Allah, mi iyayenmu, kada mu bari wannan duniyar ta ruɗe mu ta yadda zai zamanto cewa misali za mu zo mu nadama, mu ainihin wato shiga wani hali, daga baya mu zo muna roƙon Ubangiji ya ba mu 'yan sakanni domin mu ainihin wato yi aiki na ƙwarai. Mu yi amfani da wannan damar da aka ba mu ta wannan rayuwar, domin har kullum mu sani abin da muka riga muka aikata abin ƙididdigewa ne. Kai kana can kana taka, ba ma ka sani ba. Littafin ka kawai rubutu ne ake yi a cikinsa, rubutu ne ake yi a cikinsa, kuma rubutun nan ba ka tsayawa ka tantance me aka rubuta min a ciki. Kai ne cuta, kai ne sane, kai ne gulma, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne cutar mutane, kai ne duka, ba abin da kake jin cewa an kai shi ma ka waiwaya kana kallon sa. Wannan kuskure ne wanda ya zamanto cewa mutum wallahi zai yi kuka. Ai me yasa an je lahira zaka ji musamman ainihin wato ƴan wuta wanda Allah ya sa basu dace da alkhairi ba, me suke cewa? Mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ma'ana wani irin littafi ne wannan? Bai rage komai ba, hatta wannan biran da na ɗauka na ɗora nan wajen ko na ɗauka na maida nan wajen, shi ya rubuta, sai ya an faɗa misali. Ba ma ya ɗan manta da wani ƙaramin abu, na ɗan cuci wani dinar ma ya ce to wannan bai a bar shi kawai shikenan, ba matsala bane ba. Ko na cuci wani nus dinar ko wani girish ko wani makamancin wannan, a duka sai ya ambata. Wani irin littafi ne wannan? Yan uwa, littafi ne ba dan ƙanƙanin littafi ba. Ka yi ƙoƙari ka adana wa kanka abin arziki a ciki. Ran da zai zamanto cewa fa amma man utiya kitabahu bi yamini, ka zamanto daga cikin wanda zai zamanto za a ba su littafin su a hannun dama, kana farin ciki, kana munna. Na ga misalin wannan al'amarin, wallahi al'azim, wata rana da ido na ga wannan misalin a nan duniya. Ina makaranta lokacin mun yi jarabawa, akwai jarabawa da ake ce mata qualifying. Wanda ya gama secondary, in kai qualifying, gwamnati za ta biya maka, shine ake cewa kuke cewa ku privé ko wani makamancin haka. Idan ya zamanto cewa Kai wannan qualifying din, idan ka ci, gwamnati za ta yi sponsoring ɗinka, ta biya ma kuɗin jarabawar WAEC da NECO. Idan baka ci ba, sai dai a biya maka gidanku. Yayuna dukkaninsu sun yi wannan jarabawa sun wuce, ba wanda aka taɓa biyawa gidanmu. Aka zo kaina. Abin takaicin shine in na faɗi, daga kaina aka fara biya wani. Ga kuma ba ma dai na buƙatan faɗi. Na yi iyayi na, na yi wannan jarabawa domin ya zamanto menene, in tsallake wannan siratsin. Ga wanda yake secondary school, ba shi da wani siratsi a nan duniya da ya wuce wannan. Kun bayyana abin da ke faruwa ba? Na yi jarabawa wannan, na yi addu'a fiye da tunanin mai tunani. Ina gida aka kira mu a waya, aka ce mana mu zo makaranta, jarabawa ta fito, an ce gobe kowa ya zo, amma wasu ma suna nan yanzu, an ce za a fara ba su wanda suke nan. Ban iya zama ba, haka na sako kayana na taho makaranta. Ina zuwa makaranta, akwai ainihin wato staff room ko kuma wani library ne. Library, ina ke cewa library a makaranta, wajen gwaje-gwaje na ainihin wato kimiyya da sauransu da ake zuwa ka ɗalibai a zuba su a yi musu. A nan ne za a ba mu. Sai ya zama to muka zagaya ta window ne muke ansar takardojin. Takard kowa aka bashi da sunan shi, a kira lambar ka a baka. Mu da muke nan din yan kaɗan ne, gobe sai kowa labari ya zagaya tukuna, kowa zai zo ya zama to cewa ya zo ya ansa. Saboda lokacin an dan mana hutu, saboda bayan mun gama jarabawa ne. Me abin da yake faruwa? Wallahi aka bani takarda, kaga yadda kake ganin wannan farin bayan takardar nan, saboda rikicewa da ainihin wato tashin hankali, wallahi yadda kaga farin fefan nan haka na ganta. Gumi ta cikin wando na nan, nan uniform na makaranta yake zubewa. Wannan fa muna magana kan jarabawa duniya ne ma. Muna magana kan jarabawa duniya ne. Gumi yana zuba a jikina ka yadda ka san ruwa, da yake irin three quarter nake amfani da shi a nan, bana sa dogon wando wanda nake takawa. Ya zama to cewa misali gumi yana zubo min haka shar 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 shar. Da na juya kawai fa takardar haka na gani fari kal. Abokanai na nake cewa ku zo ku taimaka ku karanta mani. Wallahi ban san sanda nake kiransu ba. Wallahi na ce musu su zo dan Allah su taimaka su karanta. Ba na ganin ko rubutu guda ɗaya da kinta, saboda kawai tashin hankali kar ya zamanto ban yi nasara ba. Me yasa na kawo mana wannan labarin? Ina ga littafin da za a ce kuma wannan abin da zai zamanto cewa misali zaka samu ne a lahira. Wannan ba a duniya ne. Idan ban ci ba, ba wanda zai dake ni ma, ba wanda zai ce min dan me. Amma na shiga tashin hankali wanda ba zan iya misalta muku shi a nan wajen ba. Da na zo, wallahi na duba na gani an riga an saka a rami guda biyu ne za a sa the government sponsor, ma'ana ta gwamnati ta yi sponsor ɗinka, shine ta ɗauki nauyinka, ta biya maka. Wallahi da na ga wannan abin, yanda ka san duniyan nan an bani ita kyauta, haka ne. Murna, ina murna fiye da yanda za ka iya yin tunani, saboda na samu nasara. To wannan shine abin da ainihin wato kullum in na tuna da lahira aka ce za a ba da littafi, wallahi wannan abin yana zuwa min kai. In na tuna za a ba da littafi kawai sai in tuno wannan ranar, sai ya tunasar da ni lallai akwai musiba wacce ba ya kankanuwa ba a wannan ranar. In dai har wannan ta zama yawan musiba ta duniya nan, ni na ga abin da na gani, to ina ga kuma ran da za a ce littafin ka ne wanda ba shekara ɗaya ba, shekara ka yau 30, yau shekara ka 25, yau shekara ka 10, yau shekara ka ainihin wato 50, a tattara maka wannan littattafan na shekara na shekara na shekara na shekara 70, 50, 60, 100, naka ne, mallakin ka ne wannan. Sai kira kitabaka bi nafsika. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu iko aikata alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.